Musulmi da su zama masu gaskiya da riƙon amana a mu'amalolinsu, tare da nisantar duk wani aiki da zai jawo fushin Allah, yana mai jaddada cewa ikilasi da kyawawan ayyuka ne mabuɗin samun rahamar Ubangiji. Sheikh Dokoro ya bayyana cewa yawaita tuba, ayyukan da mutum ke aikatawa da kuma jajircewa wurin biyayya ga Allah na taimakawa wurin gyara rayuwar mutum da kuma bayar da gudunmawa mai amfani ga ci gaban al'umma.
Musulmai su yi haƙuri su bautata ma Allah, kuma su yi haƙuri su daina sabo. Na biyu shine haƙiƙanin gaskiya cikin mu'amalar ka, siyasa ko kasuwanci ko menene, duk abin da kake ka saka gaskiya ta haƙiƙa, da waɗannan Annabi ya ci nasara. Na uku shine asiqatu billah, ka samu tabbaci da Ubangijinka cewa abin da Allah ya faɗa baka da shakku a kansa. Ka tabbatar da waɗannan abubuwa za su baka cin nasara cikin rayuwa. Na huɗu, al'akhdhu bil asbab, dan adam yayi riko da sabuba. Kada dan ka dogara da Allah kana da sika baka aikin komai, ka yi tsammanin abinci zai zo maka ko kuɗi zai zo maka ko
Ya ƙara da cewa musulmi da ke ci gaba da tantance ayyukansa tare da neman gafarar Allah da kan kurakuransa yana da kyakkyawar damar samun zaman lafiya, wadata da nasara a rayuwar duniya da kuma lahira.
Duk yadda za ka yi bautar Allah, ka tabbatar da ilimi kake yi, kada ka yi ta da jahilci. Na bakwai shine akwai buƙatar juriya a dukkan waɗannan abubuwa, da waɗannan Annabi ya ci nasara a hijira, wanda kuma huɗubar mu da ta gabata su ne aka yi ta magana a kansu. Sai duk hisabi za ka yi makanka da wannan shekarar da ta shigo da wadda ta wuce.
A ƙarshen huɗubar an gudanar da addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya da ci gaba a Najeriya da yankin Afirka da duniya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.